Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala. Kamar yadda muke ƙoƙari mu isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, addini amana ne. Shi addul amanati ila aliha, Allah ya ce ku mai da amana zuwa ga ahalinta. Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli, in za ku ma mutane hukunci, ku musu hukunci da adalci. Ƴan uwa al'umma musulmi, mu sani wallahi wannan bawan Allah Idrisu Jakin Bauchi ba, wallahi barazana ne ga Najeriya, barazana ne ga addinin musulunci. Domin gabaki ɗaya aƙidarsa aƙida ce wacce ta saɓa ma addinin musulunci, aƙidarsa aƙida ce wacce ta saɓa ma jamhuriya ta ahlus sunnah wal jama'a. Aƙidar Idrisu wallahi aƙida ce ta ta'addanci. Aƙidar Idrisu aƙida ce ta koyar da rashin zaman lafiya. Aƙidar Idrisu aƙida ce da take koyar da tarzoma. Yanzu kamar wannan Idrisun a ce ba shi da aiki, kullum ya zai tada hankalin mutane, ba shi da aiki, kullum ya zai ya haɗa mutane faɗa da al'umma. Idrisu Dutsen Tanshi ba shi da aiki, kullum ya zai ya haɗa mutane faɗa da gwamnati. Yanzu a ce wai a garin Bauchi, Alhaji Bala Ƙauran Bauchi, gwamnan Bauchi, kana garin Bauchi, amma irin wannan masu aƙidan Boko Haramun irin su Idrisu, irin wannan masu aƙidan 'yan ta'adda irin Idrisu, masu koyar da ta'addanci, amma a ce a rasa yadda za a yi da su. Yanzu al'umma, mu yi amfanin zanga-zanga? Zanga-zanga ba ta taɓa haifar da ɗa mai idanu ba. Zanga-zangar nan in za ku zo ku yi ta lamana, a biya muku, a yi muku abin da ranku yake so, fa ni'ima, babu laifi. Amma zanga-zangar da za ku fito a zuban mu da jininku, a kashe ku a banza, a rurrushe muku shagunguna a banza, a sace muku kayayyaki a banza, kuma buƙatar ku ta zo bata biya ba, mai amfanin yin ta? Yanzu ana neman zaman lafiya a Najeriya, ana neman kwanciyar hankali a Najeriya, amma ku ji irin maganganun wannan Jakin Dutsen Tanshi, saboda shi baya son zaman lafiya. To Jakin Dutsen Tanshi, idan ka isa, dan Allah in za a yi zanga-zangan nan ka fito, ka fito ka jagoranci zanga-zangan. Ƙarya ne, ba zai fito ba. Haka zai je ya murƙushe a cikin ɗaki da shi da iyalansa da 'ya'yansa. In dai har da gaske ne kana ba al'umma umarni su fito zanga-zanga, to dan Allah ka zama kai ne jagora. Ba inda zai je, zai kurmushe a ɗaki daga shi sai iyalin shi. Ba zai fito a yi zanga-zangan nan da shi ba, amma yake zuga 'ya'yan mutane su zo a kashe su. Yanzu kai Idrisu, inda kana da tunani da hankali, yau ina aka ce an fita zanga-zanga an kashe ɗanka, zaka ji daɗi? Ko an kashe ƙannuwarka, zaka ji daɗi? Ko an kashe yayarka, zaka ji daɗi? Ko an kashe mamarka, zaka ji daɗi? To ya zaka rinƙa ayi wa'azin tada tarzoma, ka rinƙa ba yara umarni su fita a kashe su a banza, bacin kai ba fita zaka yi ba? Ƴan uwa, bari mu bar ku da bidiyon shi ku ji insha Allahu rabbi abin da yake faɗa.
Kuna ɓata lokacin ku, waɗannan azzaluman shugabanni kuna kare su, har kuna cewa wai kar a zuga mutane a ɗauki makami. Za mu zuga, za mu zuga. In dai azzalumi ne, ja'iri, matsiyaci, in da iya kau da shi, a kau da shi. Kar ka kawo mana wani ra'ayin Barbahari, ba wanda ya aiko mana Barbahari. Ra'ayin sa ya faɗa, mu ma muna da namu, ba hadisi ba ne. Mu muna da akasin haka ma. In ka ce mana wai alaman cewa mutum ahlus sunna ne a ga yana yi wa shugaba addu'a kan mimbari, to mu kuma abin da muke faɗa, alama ne na malami ɗan biɗa ka ga yana yi wa shugaba addu'a kan mimbari. Muna da salaf akan haka, muna da salaf. Alama ne malami na biɗa ne ya riƙa yi addu'a wa shugaba kan mimbari a gaban jama'a. Saboda kan nan ka kara mana magana Albarbahari, wai alama ne cewa mutum ahlus sunna ne wai in yana addu'a wa shugaba. To annabi ne ya faɗa?
Ya kamata.
Amma ku zo kuna
Ƴan uwa, kun ji irin maganganun wannan jakin, wallahi jaki jaki ne. Kai Dr. Idrisu, idan ka isa da kake cewa zaka zuga matasa su fito, kana kiran shugabannin Najeriya da azzalumai, akwai azzalumi da ya wuce ka? Mutumin da ya ce baya neman taimakon annabi. Ai babu babban azzalumi irin mutumin da ya ci mutuncin manzon Allah, wanda duniyan nan da abin da ke cikin duniyan nan, wallahi muna cin albarkacin annabi. Wallahi ko mun ƙi ko mun so, muna cin albarkacin annabi, domin annabi rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai. Rahamar Allah da babu irinta. Amma ka ce baka neman taimakonsa. To in akwai azzalimi, babu azzalimi wanda ya fi kowa zalunci irin Dr. Jaki. Amma yanzu saboda tsabagen Wa'azin ta da tarzoma. Ka ce wai zaka ziga yara su fito zanga-zanga, to in zaka ziga yara su fito zanga-zanga, a ganka ka zo kai ne jagora. Kar ka zama a matuƙar kaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka istaqimi. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Kar ka zama amartukal kaira, na baka umarni, lakin ma atamartu bihi, amma ni ban tsaya da wannan umarnin da na bayar ba. Wa mastaqamtu, ban tsaya akan abin da na ba da umarni ba. To fa ma qawli laka istaqimi, me dalilin na da zan ce kai ka tsaya akan wannan aikin alheri? Eh, kar ka zama irin mutanen da Allah yake cewa ata'muruna an-nasa bil birri, za ku rinka ba mutane umarni da aikata aikin alkhairi, watan sauna anfusakum, amma kuna mantawa da kawunan ku, wa antum tatluna alkitaba, alhali kuna karanta Qur'ani, littafin Allah, afala taqiluna, ba ku da hankali ne? Ba ku da hankali ne? Kai Dr. Idrisu, tsakaninka da Allah, yanzu wannan ainihin umarni da kake ba yara na tayar da tarzoma, har ma kake cewa wai zaka kashe, za ku kashe shugaba. Yanzu wannan ba alama ba ne na Boko Haram? Za ku ba da a kashe shugaba? A ina ne aka ce shugaba dan bai yi adalci ba a kashe, ko da musulmi ne? A kashe ba. Rashin adalci ko zalunci ai baya sa mutum ya zama kafiri. Azzalimi bai zama kafiri. Eh, yau in shugaban ku azzalimi ne, addu'a za ku mai Allah ya shirya shi, Allah ya daidaita shi, amma ba ka ba da umarni ka ce wai an gan shi ma a kashe ba. Yanzu shugaban kasan kake ba da umarni a kashe ko gwamnan jihar Bauchi? Dr. Idrisu, wa'azinka gabaki ɗaya wa'azin tada tarzoma, wa'azinka gabaki ɗaya wa'azi ne ba na son zaman lafiya ba. In dai kai Dr. Idrisu ba munafikin Allah ba ne, ba an ce za a yi zanga-zangan ba, mu kuma muna ta kira saboda mun san matsalan da ke cikin zanga-zanga. Mu fa a garin Kaduna muke fita zanga-zanga, mu ba mu irin wacce ba mu gani ba. Mun tabbatar muku da ba ta haifar da ɗa mai idanu. Mun tabbatar da fita zanga-zanga ba wanda ake cutarwa sai talakawa, sai 'ya'yan talakawa. To mu kuma wallahi muna tare da duk abin da za a ce za a cuci talaka ko za a ƙwari talaka, ba za mu goya muku baya daga baya a zo a cuce ku ba. Mu abin da muke faɗa, ko da ba za ku ji daɗi ba, za mu faɗa muku gaskiya. Saboda wallahi azim akwai waɗanda muna nan mun samo labarin sirri ta ƙarƙashin ƙasa. Akwai waɗanda suna nan daga ɓangaren kudancin Najeriya sun turo jama'a ƙungiya ƙungiya su dawo arewacin Najeriya dan a zuga 'yan arewa su zo su yi zanga-zanga, su kuma 'yan kudu sun janye. Idan aka fito zanga-zanga, wa'innan 'yan kuɗin za su rinka tsokano abubuwan da za a kashe mana 'yan arewa. Ba ku san cewa tuntuni 'yan kuɗin nan suna jin haushin faɗar da aka yi na Biyafara ba, wanda ila yaumina haza an hana ainihin inyamurai, saboda inyamurai 'yan ta'adda ne. An hana inyamurai mulkin Najeriya, suna jin haushin haka, kuma suna so duk abin da aka yi, saboda an ƙarar da inyamurai sosai a wannan lokacin saboda sun zo da ta'addanci. Shi yasa suke shirya ma arewa kowane irin makirci don su ga an sun rama wancan kisan gilla da aka yi musu. To ta ƙarƙashin ƙasa akwai wanda suka shiryo, ba burinsu a yi zanga-zangan ba, burinsu ku musulmai ku fito, in kun fito sai su je su tsokana gwamnati, sai a zo a yi ta kashe ku, a yi ta kashe ku, a yi ta kashe ku. To mu da muke wakilanku mun ji irin wannan abin ya ɓullo daga ƙasa, ta ina za mu bari a zo a kashe ku? Ko ba za mu fito mu gaya muku gaskiya ba? Ba za mu fito mu gaya muku gaskiya ba? Dole mu fito mu gaya muku gaskiya akan cewa ku zauna a gidajenku ku yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ne ya faɗa, ya ce idan kuka rayu za ku ga saɓani da yawa. Kuma in zalunci ya kai zalunci, inna ma'al usri yusra, akwai lokacin da sauƙi yana nan zuwa. Duk tsanani sauƙi yana nan zuwa. Wa kullu lailin ba'dahu naharu, wa kullu usrin ba'dahu yusaru, bal kullu usrin ba'dahu yusrani, kama ata an Ahmad al-Adnani. A nan garin Kaduna akwai mutanen da mun gani sun fito zanga-zanga ba don karo ko rigima ko neman wani abu a wurin gwamnati ba, a'a, neman 'yancin addininsu.
Amma ba ta yi musu da daɗi ba. Ku duba, ba fa ƙalubale ba, tunkaran gwamnatin aka yi ana so a rushe ta ba, ba a ji da daɗi ba. Ina kuma zanga-zangan da zaka fito kai burinka ka tunkari gwamnati? Kana ganin gwamnatin za ta ƙyale ka? Ko kuma wasu su shigo cikinku su zo su aikata wani abu, gurɓataccen abu daga cikinku, daga nan shi kenan an samu hanyar da za a hallaka ku. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce: la iraqatu dami imri'in muslimin ahwanu inda Allah min zawalid dunya wa ma fiha. Da a zubar da jinin musulmi guda ɗaya, gara duniya da abin da ke cikin duniya gabaki ɗaya ta ainihin zube. Duk wanda ka ji ya ce shi yana goyon bayan zanga-zangar nan, to bai taɓa ganin masifa da bala'i ido da ido ba ne. Bai taɓa gani ba. Garinsu babu irin wannan tashin hankalin, illa waɗanda yake ji shine na masu satan mutane, irin a zo da daddare a sace mutane. Bai taɓa ganin abin ido da ido ba ne. Amma ka tambaye duk wanda yake garin Kaduna, ka tambaye duk wanda yake garin Jos, wa'innan wuraren da ake yawan yin hatsaniya, za su tabbatar muku duk wani abu na tashin alkhairi ba alheri ba ne. Zanga-zanga ba alheri ba ne. Mu da muke garin Kaduna, 'yan Shi'a suna fitowa zanga-zanga tun zamanin Kanal Hamidu Ali. Muna ganin yadda take kayawa tsakaninsu da su da ainihin shugabanni. Muna gani. Muna ganin yadda take kayawa. Muna gani. A shin wannan abu da ke faruwa, in banda Dr. Idrisu maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah ne, in Allah ya kai mu gobe gobe ko jibi da ake cewa za a yi, in ya isa ya fito ya jagoranci mutane. Ya fito ya jagoranci mutane a cikin wannan zanga-zangar. Ya fito. A Najeriya wane ne wanda baya jin jiki? Babu wanda baya jin jiki. Amma zanga-zangan a zamanin Goodluck, so nawa ake tayar da zanga-zanga akan wata bala'i, wani masifa da ake ciki, ana samun abin da ake nema? Ba a samu. Illa a fito a sata dukiyar mutane, a kashe rayuka, a yi ƙone-ƙone, 'yan kasuwa a kulle, banki a kulle, ya zama an yi yunwa na kwanaki. Duk mutumin da kaga yana cewa a yi zanga-zanga, to yana da ƙarancin tunani. Duk mutumin da yake cewa a yi ainihin zanga-zanga, to yana da ƙarancin hangen nesa. Sannan duk mutumin da ke ba da umarni a yi zanga-zanga yana da ƙarancin sanin ilimin rayuwa. Yana da ƙarancin sanin ilimin rayuwa. Domin idan ka san matsalan da zanga-zanga take kawowa, wallahi al'azim ba za ka so a yi zanga-zanga ba. Idan an shiga cikin musiba da bala'i, abin da ake nema ya zai a samu mafita. Yanzu ba gashi ba. Malamai sun taso suna ta maganganu, hankalin gwamnatin ya tashi, kuma an samu wakilcin waɗansu daga cikin malamai sun tafi har wurin shugaban ƙasan, sun zauna da shi, sun gaya mai halin da ake ciki. A dawo da subsidy domin jama'a na cikin tashin hankali. A buɗe boda a rinƙa shigowa da abinci. Abinci ya yi wahala. A dawo da subsidy na man fetur, a dawo da subsidy na NEPA, na wutar lantarki. Dukkan abin da zai kawo ci gaba a Najeriya. Kuma waɗannan shawarwari mun ji daga bakin waɗansu daga cikin malamai da suka tashi suka je suka isar da koken talakawa, sun ce lallai shugaban ƙasa ya amsa cewa in Allah ya so ya yarda zai yi ƙoƙari ya ga abin da ya dace. Zai yi abin da ya dace. To shin maimakon a ce ana fitowa zanga-zanga an zubar da jini kuma ba a samu abin da ake muradi ba, me zai hana, menene zai hana, tunda yanzu hanyar sada zumunta ta yi yawa a social media, a yi rubutu a cikin takardu kamar yadda ake, a ɗaga ga abin da muke buƙata, ai ta yin haka? To ya fi a fito zanga-zanga a toshe hanya, ɓarayi su yi amfani da wannan daman su sace dukiyar mutane, ɓata gari su shigo su yi amfani da wannan daman a kakkashe mutane. To don Allah, dukkan mutumin da ainihin aka yi kira zuwa gare shi akan kada a yi abu kaza ya ce sai ya yi.
Musamman abin nan malamai suka kira, ko musamman abin nan ba alkhairi ba, ya ce shi sai yayi. To da Allah, Allah ya tabbatar da shi ya fito yayi. Zai gani shin abin nan da zai yi alkhairi ne? Abin da malami zai hango, jahili ba zai hango ba. Abin da mai hankali zai hango, mara hankali ba zai hango ba. Idan zanga-zangan nan alkhairi ne, idan kai ɗan ɗariƙa ne, a cikin malaman ɗariƙa, shugabanni, jagorori, waye ka ji ya fito ce a yi zanga-zanga? Idan kai ɗan ɗariƙa ne, ka ji Shehu Ɗahiru Bauchi ya fito ya ce a yi zanga-zanga? Yau in alkhairi ne, Shehu Ɗahiru Bauchi zai ce mu fito mu yi, kuma wallahi da za mu yi. Idan alkhairi ne, in ɗariƙa kake, ka ji Sheikh Sharif Saleh ya fito ya ce a yi zanga-zanga? Wanda su ne mafi girman mutanen da suka rage mana jagororinmu a Najeriya a yanzu, a cikin su waye ya ce a fito a yi zanga-zanga? In ku alkhairi ne, wallahi azim sun fito sun ce a yi. A lokacin da jaridar Daily Trust ta aibata manzo Allah sallallahu alaihi, ko wata daga cikin jaridun, na manta ko wacce ce, amma kamar Daily Trust ce ko ta aibata manzon Allah, Shehu Ɗahiru Bauchi ya ce a fito ko da za a mutu, saboda wannan fitan alkhairi ne, ko da za a mutu an taɓa manzo Allah. Lokacin da Deborah ta taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu mutumin da bai ce a fito a nuna alhini da damuwa ba, saboda wani abin alheri ne. In ka mutu ba ka mutu a hanyar kare musulunci, kare manzon Allah. To yanzu ka fito, wasu gurɓatattu su shiga cikin ku, su je su aikata, su tsokano gwamnati ko su tsokano ko a tada rigima na ƙabilanci, a zo a kashe ka. Idan ka je wajen Allah, zaka ce ai dalilin mutuwarka ka zo kare Najeriya ne ko ka zo kare subsidy ne? Idan kai ɗan Izala ne, ba wahabi, a cikin malamanku na wahabiya, in dai banda marasa hankali irin su Idrisu, wanda dama shi taɓaɓɓe ne, ba mai hankali ba ne, ɗan ta'adda ne, waye ka ji a cikin malaman Izala masu hankali? Ka ji Balalau ya fito ya ce a zo a yi zanga-zanga? Ko ka ji Yahaya Jingir ya fito ya ce a yi zanga-zanga? Ko ka ji Kabiru Gombe ya fito ya ce a yi zanga-zanga? Alhaji Balalau ya ce a yi zanga-zanga? Ka ji? To a ƙaddara ma 'yan Shi'a wanda su an zalunce su iya zalunci, an kashe musu 'yan uwa, hatta 'yan Shi'a ba sa goyon bayan a zo a yi zanga-zanga, har 'yan Shi'a. Da saboda haka duk ɗan iskan da ya ce zanga-zanga ba fashi, ga hanya nan ya fito. Kuma in shi ya cika tacaccen ɗan iska, in za a yi zanga-zangan nan ya zo Kaduna, ya bar garinsu ya tashi ya zo Kaduna. In ɗan Bauchi ne, ya bar Bauchi ya zo Kaduna, ya zo ya yi zanga-zanga a Kaduna, ya ga yadda ake yin ta. Idan ana kuna iskancin ku a duk inda kuka ga dama kuna samun nasara, wallahi banda cikin garin Kaduna. Domin shugabannin Kaduna ba sa ɗaukan wargi. Me za ka iya iskanci a kowane irin lungu ka ɓoye. To idan mutum ya cika ɗan iska ne zai fito zanga-zanga, wanda har yana cewa, har ya fito yana cewa za su ziga a kama shugaba a kashe, to shi Idris ya cika tacaccen ɗan iska ne, da Allah ya zo Kaduna ya zanga-zanga, ba a can gefe Bauchi ba, ko ya zo Abuja ya zanga-zanga, ko kuma ya tafi Lagos. Kan ga waɗannan garuruwan guda uku ba a ɗaukan wargi a cikinsu. Ba kana can Zamfara ko kana wani gari can kana cewa zaka fito, to kana ƙauye, kana lungu lungu ba kake. Zo tsakiyar Najeriya inda wargi baya zuwa, ka zo kai zanga-zangan ka gani. Ana ta gaya muku maganan gaskiya ba kwa ji. Ana ta gaya muku maganan gaskiya. Za ka ga mun fito muna faɗan gaskiyan nan, ka samu waɗansu daƙiƙai jahilai wanda muna abin mu dan Allah. Mu ina gwamnati ma ta san mu? Ina gwamnatin ta san mu? Mu ba buƙatan gwamnati ta san mu, Allah ne muke buƙata ya san mu. Ba mu buƙatan gwamnati ta san mu, manzon Allah muke buƙata ya san mu. Ballantana ma har za mu je mu zauna da gwamnatin da za a ɗauki kuɗi a ba mu. Sai ka ji wasu wawaye wanda ba su da tunani, ba su san me suke yi ba. Ai an ɗauki kuɗi an baka. Eh? An ɗauki kuɗi an baka. To waye ya ɗauki kuɗin ya ba mu? Wannan muna yi ne saboda ba yadda za a yi tarzoma ta kawo zaman lafiya a ƙasa. Mu da muke Kaduna yau, idan aka yi wani rigima, idan aka sa mana doka kwana ɗaya, kun san bala'in da muke shiga ciki ne. Kwana 2 a ce an sa doka ba shiga ba fita, komai fa ya tsaya cak, tattalin arziki tsayawa yake yi. To duk mai neman a yi tashin hankali, wallahi bai mallaki hankalin kansa ba ne. Zaka samu 'yan zaman banza ne waɗanda ba su da abin yi shine. Kuma duk mutumin da yake tunanin wani shugaba ne shi zai kawo mai abin da zai ci ko shi zai hana shi, wannan mutumin mushriki ne, ba Yahudi ne. Domin Yahudawa su ne iza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hazi wa in tusibhum sayyi'atun yatayyaru bi Musa wa man ma'a.
Idan kyakkyawan abu ya zo musu, sai su ce daga kansu ne. In mummuna, sai su ce Musa ne ya jefa su. Allah ya ce a abin da ke samun ku daga Allah ne. Saboda haka Dr. Idrisu, kai da kace zaka zo ka jagora zanga-zanga, bismillah, ko kuma zaka ziga su su fita zanga-zanga, to bismillah. Eh, ai ba a kaudar da banna da banna. Banna a kaudar ita da banna? Wallahi babu. Sai ka ce kuma ku san shugabannin Najeriya ba? Zanga-zanga za ta iya canza halin shugabannin Najeriya? In banda ma 'yan Najeriya waɗansu daga cikinsu suna neman samu a cikin tashin hankali. Me yasa zamanin wannan, me yake da suna, Buhari, ba ku ce za ku yi zanga-zanga ba? Wani irin wahala ne ba a sha ba? Saboda ai kun san shi taurin kanshi, ba zanga-zanga ba, ko me za ku yi, ko kallon ku ma ba zai yi ba. Wallahi tallahi Buhari ba zanga-zanga ba, ko me za ku yi ba zai kalle ku ba. Kun sani. Sai yanzu kuna cewa za a yi zanga-zanga. Mun ga inda Libya ta kama, mun ga yadda Zimbabwe ta yi, mun ga yadda Gaza, Syria ta yi, ga ƙasashe nan wanda suka fito zanga-zanga ƙarshe. Mun ga yadda Sudan sai ta zama kufai, ta zama abin tausayi, arzikinta ya ƙare. Me ya jawo haka? Duk zanga-zanga zai zama rikicin ƙasa, rikicin ƙabilanci, rikicin addini. Saboda haka ni wallahi al'azim, in bacin mummunan maganar da na ga wannan Dr. Jakin yayi na rena shugabanni da kuma zagin mutane, wanda shi kansa azzalimi ne, mara imani ne Dr. Jaki, wallahi bai da imani, mara tawakkali, mutumin da a cikin ɗalibansa yayi mai sata ya kama shi, amma da ya kore shi. Wannan mai tauhidi kenan? Mai duba da bakin shi bai faɗa, ɗalibin shi dai bai mai sata, maimakon ya koyi da manzon Allah, in ya kama shi ya mai nasiha, amma har da kai shi wurin 'yan sanda, da bakin shi bai faɗi. Wannan mai tauhidi kenan? Wannan malamin arziki kenan? Kuma shine abin koyi? Ya zo yana ziga mutane su fito. Don Allah ta Idrisu, idan ka isa 1 ga watan nan da ake cewa za a yi zanga-zanga, to ka zo ka jagoranci zanga-zanga, sai mu tabbatar da cewa kai mai tauhidi ne. Amma wallahi manafikin Allah sai dai murƙushe a gida da shi da iyalan shi, so ba inda zai je, amma yana zuga ƴaƴan al'umma su tafi zanga-zanga akan shi su a banza. Saboda haka ƴan uwa, wannan takaitaccen raddi ne zuwa ga Dr. Idrisu da kuma shawarwari. Maganan mu shawara ne, ballighu anni walau ayatan, ka isar da saƙon daga gare ni ko da aya ɗaya ne. Amma ba za mu tilasta muku ba, ba za mu tilasta muku ba. Duk wanda ya ga zai fito, bismillah, ga fili ga mai doki. Yawa, gwamnati ta hana abu ka ce za ka yi? Eh, su ba suna can da ƴaƴansu a ƙunshi a gida, ko kuma za a haɗa ku da tear gas da ruwan zafi, in abin ya yi tsamari ma a haɗa ku da bindigogi. To yau ko da ji maka ciwo aka yi, ko da ji maka ciwo aka yi, ba a zalunce ka ba, baka koma baya ba. Balantana zanga-zanga abin da take gadarwa har da kashe-kashe a tsakani. To meye amfanin abin da za a ce an yi shi ya kawo ci baya? Saboda haka mu dai kira muke yi, tsakaninmu da Allah muke gaya muku. Mu da muke garin Kaduna mun ga zanga-zanga ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, mun ga abin da take gadarwa. Shi yasa muke faɗa muku gaskiya, amma ba don komai ba. To amma annama qaddarar rahmanu kana, duk abin da Allah ya kaddara zai faru sai ya faru. Masu fita in sun ga za su fita, ga fili ga mai doki. Amma mu dai haƙƙinmu ne mu ba ku shawara. Duk wanda yake da niyya ma ya cire niyyar haka a zuciyar shi, domin ba alkhairi ba ce. Na farko, tana dawo da ƙasa baya. Na biyu, takan zama sila na tada tarzoma. Na uku, zanga-zanga takan kawo silan zubar da jini, takan kawo silan sata, takan kawo sila na faɗan ƙabilanci. Sai kaga jahilai daga cikin mutane in ana fara magana wai an baka kuɗi. To mu ina gwamnati za ta gama ta ba mu kuɗi ma? Ina muke alaƙa da wata gwamnati? Ina ta san mu? Babu. Ko kun taɓa ganin mai ɓaro ta je taron gwamnati ko a gidan gwamnati? Ba na zuwa gidan kowa ba, kuma na tare da kowa, ina tare da Allah da manzo Allah.
Amma ku bayin Allah da kuke bibiyan mu, haƙƙin mu ne mu isar muku da amana, haƙƙin mu ne mu gaya muku gaskiya. Kuma abin da Dr. Jaki ke ɗora ku a kai, shi ba zai fito ba. In an ce a fito ma, wallahi shi ba zai fito ba. Me zai sa ba za mu gaya muku gaskiya ba? Shin an gaya muku gaskiya dole sai abin da zai dace da ra'ayinku ne za mu faɗa muku? Ai ba dole sai abin da zai dace da ra'ayinku ba ne, ko za ku ji daɗi ko ba za ku ji daɗi ba, wallahi sai mun gaya muku gaskiya. Yanzu kuna kallon cewa yanzu sai mun fito sai mu rinka ce muku kada ku yarda talakawan Najeriya ku fito a yi zanga-zanga, duk wanda ya fita aka kashe mai ɗa, wallahi sai kuka da mu. Sai ce ai su malam wani su suka zuga mu. Ko matarka ta fita a kashe ta ta hanyar zanga-zanga, wallahi sai kai kuka da malamai. Ko ƙanin ka ya fita a harbe shi, sai kai kuka da ainihin shawarar da malaman suka bayar. Amma aka ce ku yi haƙuri, inna ma'al usri yusra, dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Eh? Abin da Allah ya tsara mana ba zai taɓa gushe mu ba. Abin da Allah ya tsara mana ba zai taɓa kaucewa daga gare mu ba. Da saboda haka mu wannan shawara ce gare ku, ba wanda za mu matsa ma. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata, wata riwaya risalati. Mu dai mun isar da sako ne, ballighu anni walau aya, amma ba mu ce dole sai kun bi ba. Duk wanda ya ga zai fita, ga fili ga mai doki. Wanda ga ba zai fita ba, wannan ya rage nashi. Mu dai muna gida, babu inda za mu je. Lokacin da kuka fita zanga-zanga, mu kuma za mu zauna mai ta annabi Muhammad salati. Gara mu zauna mai karatun diwani. Mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana sauƙi a halin da muke ciki. Gara mu zauna mu karatun diwani, gara mu zauna mu yi ainihin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kukan mu zuwa ga Allah. Kuma daman shi muke kai ma kuka, ba kowa ba. Saboda haka da Dr. Jaki, lallai jakin jaki ne. Kai da kake cewa za ku yi zanga-zanga ba fashi, kuma kana zuga yara in an samu shugaba a kashe, to dala ranar maganka da makami ka tunkari Abuja ko ka tunkari gidan gwamnan Bauchi, ka zama kai ne jagora da za ka yi zanga-zanga, daga nan ka samu shugaban ma ka kashe. Dan Allah, a wani addini ne, a wani addini ne, a wani addini ne za a ce wai malami ya rinka furtawa ɗalibansa cewa in sun samu shugaba su kashe shugaba fa? Wani addini ne wannan? Yanzu kai idan ɗalibanka suka yi maka tawaye da Dr. Jaki, zaka ji daɗi? Ɗalibanka su yi maka tawaye, su zo za su yi maka zanga-zanga, zaka ji daɗi? Ko kuma ɗalibanka wani daga cikinsu ya ce a kashe ka, zaka ji daɗi? Saboda haka ƴan uwa, wannan raddi ne zuwa ga Dr. Jaki game da maganar zanga-zanga. Wannan ita ce maganar mu ta ƙarshe insha Allah akan maganar zanga-zanga, wanda shine maganganu da na yi guda uku. Haƙƙin mu ne akan mu mu isar da saƙo. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahi li wa lakum fi kulli amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.